Yanzu yau za mu karanta wannan muƙaddima akan wannan aƙida ta Abdullahi ibn Abi Dawud. Wane ne shi Abdullahi ibn Abi Dawud rahimahullahu ta'ala? Ya tarjamarsa a taƙaice. Kuma wannan aƙida tasa aƙida ce mashhura, shahararriya a wajen malamai na musulunci, musamman aƙida ta Ahlus sunna. Ana ce da ita alqasidatul ha'iyya. Ana ce da ita me? Alqasida alha'iyya. Yau kwanan wata nawa ne? Dan mu samu da musako. 6 ga watan nawa? 6 Rabi'ul Awwal ko? Ha? 5 ne ga watan Rabi'ul Awwal. 1430 nawa? Dama ai sharrin ku, sabanin ku a na musulunci kuke saɓani. Ba za ta yi insha Allah. Sunan kamar yadda muka fara ya ce tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi was sunan allati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina بذلك دان الأتقياء وأفصحوا ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا ولا تقل القرآن خلق قرأته فإن كلام الله باللفظ يوضح وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضه وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجه وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفه سيهد وتقبع وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمده وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمده إلى طبق الدنيا يمن بفضله إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا وألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجه ورابئهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجه وإنهم للرحط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجره فقد نطق الوحي المبين بفضلهم. وفي الفتح آي للصحابة تمدح.
Akwai sauran lokaci kuwa? Shine Abdullahi ibn Abi Dawud Abubakar. Bari mu dan yi tarjamarsa kawai, gobe sai mu karanta sharhin baitin a gurguje, sai ku allaka. Sunan shi mai littafin Abubakar Abdullahi ibn Sulaiman ibn al-Ash'ath. Sulaiman ibn al-Ash'ath shine Abu Dawud. Jama'a, wannan malamin dan gidan Abu Dawud ne da kuka sani, sahibu sunani. Malamai suna cewa darajar shi bata gaza darajar uban ba. Kwarai kuwa, yana da almajirai, yana da rubuce-rubuce, yana da ilimi ƙwarai da gaske. Makaranci ne sosai kuma mai aƙida. Abubakar Abdullahi ibn Suleiman ibn Ash'as ibn Ishaq ibn Bashir ibn Amr ibn Imran al-Azdi as-Sijistani, shine ake ce da shi Ibn Abi Dawud, Abdullahi ibn Abi Dawud. An haife shi a Sajistan shekara ta 230 daidai. Ya ce da kansa, awwalu ma katabtu, abinda na fara rubutawa a shekara ta 41, riwaya daga Muhammad ibn Abi ibn Aslam at-Tusi, wanda yake at-Tus, yace mutum ne salihi. Yace babana yayi farin ciki ƙwarai da gaske da ya ga ina rubutu, na rubuta wata magana daga wannan bawan Allah. Har ma babana Abu Dawud ya ce mun tab awwalu ma katabta katabta ar-rajulin salihin. Lalle Abdullahi ko Abubakar, lalle kayi rubutu, abinda ka fara rubuta ka fara daga mutumin kirki. Wannan yana nuna ana so mutum ya samu malami na ƙwarai salihi. Babansa ya yi tafiya da shi daga Sajistan ɗin gabar da yamma, ba inda bai je da shi ba. Ya haɗa shi da malaman musulunci a wancan lokacin. Ya je Khurasan, ya je Asbahan, ya je Naisabur, ya je Bagadada, ya je Basra, ya je Kufa, duk ya yi karatu. Makka, Madina, duk ya je. Sham da Masar da Jazira da sauran wurare duk ya yi. Ya daɗe ya zauna a Baghdad. Mutum ne mai himma ƙwarai tun yana yaro wajen neman ilimi. Daman duk wanda kaga yayi albarka a ƙarshen rayuwarsa, to a yarintarsa yayi kyau, sai a kiyaye. Malamai sun faɗa cewa wannan yana daga cikin yaran da Allah ya musu albarka a cikin iliminsu a duniya. An ji yana faɗa ya ce, lokacin da na shiga Kufa, na shiga garin Kufa dirhami na ɗaya saboda bala'in talauci, ba da komai na shiga garin Kufa neman ilimi. Ya ce da khaltul Kufa wa ma'i dirhamun wahid. Na je na ba da wannan dirhami ɗaya na siyo abincin da zan zauna in ci gaba da ci ina neman ilimi. Ya ce wallahi mudu ɗaya nake ci a rana ɗaya, shi zan ci in yi ne. In je in zauna wajen malamai irin su Abi Sa'id da su Usman, duk na yi rubutu a gare su, na karɓi hadisi ya fi 1000. Kun ga ɗalibin ilimi yana dogaro da kansa kenan. Da zai shiga garin da zai shiga da ɗan dirhaminsa guda ɗaya shiga, yana zuwa abinci ya siya. Amma yanzu ɗalibi sai ya ɗebo maka jakarsa da komai nasa, sai ya zo ya ce malam na zo karatu, kana da wurin zama? Bani da shi, kai zaka bani. Abinci ba, kai zaka bani. Ya za a yi? Kai zaka bani. Asibiti in baka da lafiya malam ne zai kai ka. Shiri ake yanzu a tafi neman karatu, kamar yadda zaka je neman aure ba ka tara kuɗi ba. Yace haka na zauna dan kar ya zama parasite. Yace wallahi wata ɗaya ne sai da na samu hadisi 30,000 a wata ɗaya. Ai kaga sahibul himmati ne. Haka na hada su. Gobe insha Allah ta'ala sai mu dora ko saboda yanayi na lokaci. Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.